A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa Kotun Tarayya ta ƙi bada beli, ta mayar da shari'ar kwamishinan kuɗi na jihar Bauchi ga babban mai shari'a domin yanke hukunci. An ƙaddamar da cibiyar tantance Lassa fever a babban asibitin Toro da ke jihar Bauchi. Shugaba Tinubu ya goyi bayan alƙawarin dala miliyan 1 ga Super Eagles idan suka lashe kofin AFCON. Kanun labaran kuka saurara kenan a yau 13 ga watan Janairun shekara ta 2026. Yanzu kam sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran tare da ni mai karantawa Halima Ɗahiru.
Bakandamiya News ta kware gun tallata sako. Kunnen al'umma ce idan al'umma da an aza sako.
Suna shirin labarai a kullum na safe daga ƙarfe 8. Shirye-shirye akan zamantakewa a shi ma ba sa ɗarɗas. Shiri ina lafiya da addini da rayuwa ko ji take. Akwai shiri na ya mace ce Bakandamiya bakunci.
Bakandamiya News ta kware gun tallata sako. Kunnen al'umma ce idan al'umma da an aza sako.
Shirin duniya rigar aro shi ma da akwai shi kuji ne.
A Bakandamiya News.
Shirin lafiya babbar ni'ima shi ma da akwai shi kuji ne.
A Bakandamiya News.
Shirin kowa da gwaninsa akwai shi don kawar da rudani.
A Bakandamiya News.
Ga shirin rayuwa a muhalli namu Bakandamiya taye.
Barkanmu da dawowa.
Kotun Tarayya da ke Abuja ta mayar da shari'ar kwamishinan kuɗi na jihar Bauchi Yakubu Adamu ga babban mai shari'a domin ci gaba da shari'a tun bayan tsare shi da aka yi kan zargin tallafawa ta'addanci. Hukumar EFCC na zargin Adamu da wasu jami'ai da baiwa Bello Bodejo da abokansa kuɗi kimanin naira miliyan 2.2 daga kuɗin gwamnati, cikin jimillar miliyan 9.7 da aka ce an karkatar. Adamu da sauran waɗanda ake tuhuma sun musanta laifin, amma kotu ta ƙi ba su beli yayin da shari'ar ke ci gaba. A nan kuwa za ku ji cewa an shawarci matasa masu shirin yi wa ƙasa hidima da ba a sanya sunayensu a zangon masu yi wa ƙasa hidima a yanzu ba, da kada su firgita, domin yawancin hakan na faruwa ne saboda jinkirin fitowar sunayen masu hidima daga zauren majalisar dattawa, da kuskuren wurin saka suna ko ranar aihuwa, da matsalolin JAMB ko rashin cika sharuɗa. An buƙaci da su tabbatar daga makarantunsu kowa ya loda bayanansa kuma su duba shafin NYSC akai-akai domin gyara duk wata matsala, tare da tabbatar da cewa bayanansu a makaranta da JAMB sun dace. Hukumar NYSC sun ce duk wanda ya rasa wannan zango saboda matsala za a haɗa shi a na gaba bayan an gyara ba tare da hukunci ba, tare da gargaɗin gujewa 'yan damfara da ke ikirarin za su iya shafar tura ma'aikata. An ƙaddamar da cibiyar tantance cutar Lassa fever a babban asibitin Toro da ke jihar Bauchi domin ƙarfafa matakan kiwon lafiya da daƙile yaɗuwar cuta a jihar. Bikin ƙaddamarwar ya samu jagorancin Dr. Sambo Muhammad Alƙali, shugaban Bauchi State Hospital Management Board, tare da haɗin gwiwar shugaban ƙungiyar Medecins Sans Frontières. Dr. Sambo ya bayyana cewa ziyarar za ta taimaka wajen gano cutar da wuri da rage mace-mace da kare rayuwar al'umma. Wakilan MSF sun nuna goyon bayansu ta hanyar bayar da kayan aiki, horar da ma'aikata da tallafin fasaha. Bikin ya samu halartar manyan jami'an gwamnati, shugabannin lafiya, ma'aikatan asibiti da wakilan al'umma, da aka yi addu'o'i domin cibiyar ta zama sanadiyyar kare rayuka da inganta lafiya.
Da ya haɗa mu saboda za mu buɗe wani center wanda muka samu taimako daga wanda muke aiki tare da su, mutanen MSF, wato Medecins Sans Frontières. Za su buɗe wannan center ne a wannan asibiti saboda a yi screening duk wanda ya shigo da zazzaɓi, a tabbatar an samu wannan cuta da wuri, saboda tantancewa da wuri shi yake kawo ci gaban kare wasu cututtuka da suke illa wa mutane wanda suke ɗauke da wannan ƙwayan cutar Lassa ɗin. To dalilin haka aka zaɓi General Hospital Toro, wanda yana ɗaya daga cikin asibitocinmu da muke ganin marasa lafiya masu yawa a wannan lardi. Sabida haka akwai da yawa wanda za su zo ta nan farko asibiti, farkon zuwan su asibiti kenan, su zo da wannan zazzaɓi.
Idan babu wannan center, za su wuce kuma su dinga yaɗa shi a al'umma.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cikakken goyon bayansa ga Super Eagles bayan sun doke Algeria da ci 2-0 a AFCON na shekarar 2025 da aka yi a Morocco. Najeriya yanzu za ta fafata da Morocco a wasan kusa da na ƙarshe a Rabat. An yi wa Super Eagles alƙawarin dala 500,000 idan suka kai wasan ƙarshe, tare da ƙarin kuɗi ga kowane ƙwallo da suka ci. Shugaban BUA Group Abdulsalam Rabi'u ya kuma yi alƙawarin dala miliyan 1 idan Najeriya ta lashe kofin. 'Yan wasan sun isa Rabat yayin da al'umma ke sa ran ganin Najeriya ta sake ɗaukar kofin AFCON 2013. Duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin nan ga bitar muhimman kanun. Tun a farko kun ji cewa kotun tarayya ta ƙi bada beli, ta mayar da shari'ar kwamishinan kuɗi na jihar Bauchi ga babban mai shari'a domin yanke hukunci. An ƙaddamar da cibiyar tantance Lassa fever a babban asibitin Toro da ke jihar Bauchi. Shugaba Tinubu ya goyi bayan alƙawarin dala miliyan 1 ga Super Eagles idan sun lashe kofin AFCON. A madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Muhammad. Ni Halima Ɗahir da na karanto ke ce da ku in huta lafiya.